والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a wannan tasha na Wisal Hausa TV. Lokaci ne da muke gabatar muku da filin da ke magana ko kuma wanda ke da take duniyar dabbobi. In kun kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata kamar guda biyu zuwa uku, inda muka gayyato malam ya mana bayani akan kula da dabbobi dangane da abin da shi manzo sallallahu alaihi wa sallama ya tanadan mana da shi, da kuma irin ayoyin Alkur'ani mai girma da ya karanto mana wanda suke da alaka da mu'amalanmu da dabbobi, da abin da za mu koya daga gare su, da irin amfanin da za mu samu daga gare su da sauransu. Malam ya karanto mana ayoyi da dama inda yake gwada mana da cewa dabbobin nan kusan al'umma ne kamar yadda mu ma mutane muke. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. Wannan ke ƙara tabbatar mana da cewa dabbobin nan da muke da su na gida da kuma na daji su ma al'umma ne kamar yadda muke, suna tafiya da junansu, suna da masu kula da ayyuka da dama wanda ke da alaƙa da zamantakewansu da juna, irin su tururuwa da sauransu. To a yau cikin cututtukan da muka ambata a cikin shirin da ya gabata na wanda mutum zai iya samu ko kuma yana iya kamuwa da shi daga dabba, yau muna tare da ƙwararre masani wanda ya bincike tun daga matakin digiri na biyu har zuwa digirinsa na uku, har da wallafe-wallafe ma ya akan wannan cuta da za mu yi bayani a yau. Kuma bayanin da za mu yi a yau na cutan da mutum ke iya ɗauka daga dabbobi yana da alaƙa ne da kare. Saninmu ne da cewa kare dabba ne wanda mutane ke mu'amalantansa, musamman wurin amfani da shi wurin gadi, waɗansu na amfani da shi wurin kiwo, waɗansu kuma na amfani da shi wurin farauta. Kare dabba ne wanda ke tattare da baiwa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Shi yasa so da dama idan mutum ya je filin jirgin sama, za mu ga da cewa ana amfani da shi wurin la'akari da mutane wanda suka ɗauko ababen da bai kamata ba, misali miyagun ƙwayoyi ne, irin su cocaine ne, irin su heroin ne da dama da sauransu. Sannan kuma bincike kuma an fara kai ga kare ya binciko ga irin kansa ɗin da shi ɗan adam ke da shi ga jikin shi. Wannan ba abu ba ne, ba abun ban mamaki ba ne, illa face da cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa kare wannan basira, baiwa irin sunsunan da kare ke yi ya fi na shi ɗan adam kusan so 1000. Idan ɗan adam na da kashi 1, to kare na da kusan kashi 1000 ne. To shi yasa idan aka je ga filin jirgin sama, idan kare ya fara sunsunan kayan waɗanda za su shigo ƙasa ko za su fita, nan take sai ya gano ƙulli ko kuma wani abu wanda ke da la'akari da shi ƙwaya ko kuma wani abu can daban. Haka nan ma jin kare ya ninka namu kusan so 250 har zuwa ga 60. Shi ɗan adam na da kashi 1, to amma kare shi nashi kusan 200 ne da 50 zuwa ga 60. Shi yasa kuma addinin Musulunci ya gwaji cewar mutum na iya amfani da kare wurin farauta. So da dama ko cikin littafanmu na fiqhu akwai inda malamai kan yi bayani da cewa idan mutum ya aiki kare ya je ya kamo masa dabba, ya je ya kamo wata dabba Malamai sun ƙari juna sani da cewa shin za a ce wancan dabban da aka ce ya kamo ko wancan da bai kamata ba ya kamo. To wannan na da alaƙa ne da irin baiwa da irin fahimta da hazaƙa da Allah ya tattara ga shi kare na sunsuna. Yana da kaifin sunsuna, sunsunansa na da kaifi sosai, yafi na ɗan adam. Yana da kaifin ji, kaifin da shi kare yake da shi yafi na shi ɗan adam. Sannan kuma wurin farauta irin gudun da kare zai ya bi zomo, ɗan adam bai iya yin shi. To shin akwai cututtukan da ɗan adam zai iya ɗauka daga kare? Sannan idan ɗan adam ya samu wannan cuta daga kare, akwai irin maganin da mutum zai iya biɗan ma kansa domin ya warke? Shi kuma karen fa da ya kamu? Wannan na daga cikin tambayoyin da insha Allahu za mu gana da shi dakta da muka gayyato, wanda muke tare da shi a wannan filin namu na yau a shirin Duniyar Dabbobi. Yau shirin zai duba ne, zai yi bincike ne, ko kuma za mu tattauna ne da shi likita akan ciwon haukan kare, ma'ana rabies kenan da Turanci. Likitan da muke tare da shi sunan shi Dr. Garba Ahmad, likita ne wanda ke aiki da cibiyar nazarin cututtukan dabbobi na ƙasa da ke Vom, Plateau State kenan a nan Najeriya. Sannan shi ne babban masani mai bincike, ma'ana Chief Veterinary Research Officer yake a wannan ma'ana cibiya na nazarin cututtukan dabbobi a Vom. Amma ofishinsa yana nan garin birnin Kebbi, ma'ana shi ke kula da Kebbi State da kewaye. Yau muna tare da shi kuma insha Allahu da shi za mu tattauna. Dakta, barkamu da saduwa da kai, barka kuma da zuwa.
To barka ka dai, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, ka ji kamar yadda muka yi bayani abin da ya shafi shi kare da kuma irin cutar da mutum ke samu, amma kamin mu kai ga irin cututtukan da ɗan adam zai iya ɗauka daga shi kare.
Haka.
Ko akwai abin da ya shafi kula da shi lafiyan kare, abin da Turawa ke kira animal welfare, ma'ana jin daɗin shi kare da ya kamata mutum ya baiwa shi kare?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Wannan shine fuska na na farko a wannan tasha da kuma wannan gabatarwa din. Kuma kamar da mai gabatarwa ya gabatar da ni, ni na yi bincike-bincike akan wannan ciwo din. Kuma dan abin da na binciko shi na zo in tattauna tare da ku al'umma masu saurare na duniya gabaki ɗaya don su amfana. Alhamdulillahi, kare abu ne wanda aka ɗauke shi a matsayin abokin zama tun shekara fiye da 4000 kafin haihuwan Annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma dole akwai kula-kula da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya zo shi ma ya gwada cewa a kula da dabbobi wurin kyautata masu.
Na'am.
So kasancewa ma a yi maganar dabbobi a cikin Alkur'ani, kamar cikin Suratul Baqara, a maganar batun ita shanu, a duba cikin Suratul Ankabut a maganar batun gizo-gizo, cikin Suratul Fil a maganar batun elephant da giwa, da surori haka nan da aka yi magana akan su, ya gwada kenan dabbobi suna da muhimmanci a musulunci, kuma ana kyautata masu rayuwarsu kamar da mu muke rayuwa.
Gizo-gizo, Giwa,
Sannan kuma za a kula a gani cewa Manzo Allah ya kwaɗaitar cewa a kyautata ma dabbobi, musamman kamar wanda aka ce ana tafiya da su, aka cimma wuri akwai haki, aka ce a dakatar a ba su abinci su ma su ci, sannan a ci gaba da kiwo. Wanda ke a dokan ƙasashe ma har da nan Najeriya namu, mu ma akwai wannan doka. In an ɗauki dabbobi akan mota za a je da su daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, akan yi ƙoƙari in an cimma control post muke kiran shi, inda ake kula da dabbobi a binciki lafiyar su kamin su wuce. Akan saukar da wasu nan su huta, su sha ruwa, su ci abinci, sannan su wuce. Kaga wannan duk mun ɗauko shi ne daga abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce. Shine Bature shi ma ya zo ya ɗauko ya ce yana muhimmanci, ya ce kuma a riƙa yin shi haka nan. Yana ƙara ma dabba lafiya, ɓalgonta bai ɓaci in tana cin ire-iren samun wannan hutu ɗin. Alhamdulillah, shi batun kare abu ne wanda yake ya riga shiga zukatan mutane ƙwarai, kiwon kare. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, akan aje kare saboda dalilai daban-daban. Wani kawai don sha'awa ne yake aje kare, wani ko don kiwo ne, ya je mashi kiwon dabbobi, ya kula da dabbobin shi, ya dawo musu shi wurin kiwo. Wani ko a'a, ya aje shi ne kawai don gadi a gida, musamman da yake babu tsaro a wurin su yankuna na Najeriya, wasu kan aje karnuka don gadi. To amma akasari wasu kuma sukan aje karnuka don farauta. Su je kamun daji, su halba dabba ta sheƙa da gudu, kare ya bi ta je ya kamo ta, ya kama ta, ire-iren su da akan samu wannan. So dole a kula da kare. A lokacin da aka ce an haifi kare, uwa takan ɗauki cikin shi aƙalla wata 3 kamin ta haife shi.
Na'am.
Lokacin da ta haife shi, ya kamata kuma a bashi kula na musamman. Akwai wasu cututtuka daban-daban da suke shafan kare.
Amma wannan ke magana kan shine batun rabies.
Ciwon haukan kare.
Ciwon haukan kare. To shi rigakafin da ake ba na wannan ciwo da akan ba da shi ne kare in ya kai wata 3. Akwai rigakafin da ake ba shi, amma mu nan Najeriya muna yin rigakafi a ma'aikatan namu. Wanda yake rigakafin nau'i biyu ne. Akwai wanda ake bayarwa na kare adult kare kenan wanda ya balaga. Akwai kuma wanda ake bawa na mage, cat kenan.
Musa kenan.
Musa kenan. Akwai nasu. Nasu bai da ƙarfi, an rage mashi ƙarfi bisa ganin shi na kare.
Na kare.
To shi ma ɗan kare, ɗan tayin kare wanda yake ɗan wata 1 wata 2 baya mashi, amma ya kai wata 3 sai a ɗauko wannan da ake mage shi ma sai a mashi a lokacin. In ya cika wata 6 sai a ɗauko wanda ake makare ainihin shi kare babba sai a mashi wannan lokacin. To in ya cika shekara 1 kuma sai a ƙara maimaita mashi guda. To daga nan duk shekara sai a mashi, duk shekara ke sai a mashi. Wannan zai kare kare daga ɗaukan wannan ciwon. Manufa kenan ko da mahaukacin kare ya zo ya ciji wannan kare ɗin, shi wannan mahaukacin kare sa mashi wannan miyan shi a cikin jikin shi, shi kare yana daga rigakafin da zai kare kanshi saboda wannan allura ake mashi duk shekara.
Na'am, wannan na tattare da kenan dole ya zama mutum idan yana da dabba yana kula da lafiyansa kamar yadda addinin musulunci ya tanadar mana.
Alhamdulillah.
To ko shi kare ma yana da rigakafi kenan da za a masa domin kariya ga cututtukan da ke iya faɗa masa har ya faɗa ga ɗan adam shi ma.
Tabbas yana da shi. Ya bacci shi ma bacci na ji wannan cizon haukan karen ma rigakafin akwai rigakafin sauran cututtuka daban-daban wanda ake ba shi, haɗa su ma tsutsan ciki, macijin ciki da dai sauransu da sauran bacteria duka ana ba shi wannan allurar kan da ake ba su. Ya kamata mutane su daure ana yi waɗannan ma mutane makarnuka ɗin don a ba su lafiya. Kamar da baka lafiya kai ko yaron ka bai da lafiya kake kula da shi, shi ma kare hakki ne yana da shi a bashi wannan. Saboda kula mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana cewa wata mata Allah ya sa ta cikin wuta ba don komai ba kuwa saboda ya sanar da cewa ta daure kyanwa wato Musa, bata bata abinci ba, bata kuma sake ta ce kiwo da kanta ci abinci ba har ta mutu. Allah ya mata alƙawarin azaban wutan jahannama in ta mutu. To kaga kenan dole ka kula da dabba inda haka aje shi a under your own care akan kula naka, to dole ka bashi muhimmin kula na rashin lafiyar shi, na warkar da shi, na daga kanshi daga ɗaukan wannan ciwo din. Na'am.
Yanzu misali mutum na da kare, akan yadda hadisi ya gabata dalilan da zai sa mutum ya ajiye kare.
Haka.
Duk da dai malamai sun ƙari juna ilimi akan ajiye kare dan gadi.
Haka.
Akwai wanda suka tafi da cewa ana iya ajiyewa dan gadin gida.
Haka.
In har mutum zai je ya yi farauta da kare ko ya je ya yi amfani da kare ya kare masa dabbobinsa ko gonansa, suna ganin to ai kariyan ma rayuwar nashi shi mutumin shine aula.
Na'am. Haka ne.
To idan muka yi la'akari da wannan shi ciwon haukan karen yanzu, ainihin shi ciwon menene ciwon?
Alhamdulillah, kafin mu zo akan menene ciwon, ya kamata dan maka dan tuntuba akan batun abu na farko, akan batun musulunci na aje kare.
Na'am.
Mun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya alkawari da mala'ika Jibril cewa zai zo gidansa a lokaci kaza. Mala'ika Jibril kuma ya zo gidan shi lokaci kaza ɗin nan, amma bai shiga gidan shi ba. Me yasa? Saboda dan kwikwiyo ya shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah bai masani ba. A lokacin da dan kwikwiyon ya hita, sannan shi Jibril ya karaso wurin sa.
Na'am.
Bacci ya karaso wurin sa, sannan yake ce ya ce zai zo lokaci kaza kuma bai zo, ce a'a ya zo tun lokaci kaza. Amma abin da yasa bai zo ba akwai dan kwikwiyo gidan shi. Saka nan ko zaka aje kare kasancewa kana da dalili mai muhimmanci, ko dai don tsaro, ko dai don zuwa maka kiwo, ko zaka je farauta da shi ne.
Na'am.
Ya zama shi abin da ke kenan. Amma in don zaka aje kare don sha'awa, kai a matsayinka na musulmi to kaka yi haka nan, ka kiyaye kanka. Saboda ga abin da musulmi manzo Allah ya sunnanta cewa a riƙa aje kare don su, in ba don dalili ba ka aje kare haka.
Na'am.
To shi meye ne yake kawo ciwon karen? A cikin tambayar da kai mana kenan yanzu.
Shine
Me yake kawo ciwon? To akwai cututtuka da ke kawo cututtuka gaba ɗaya a doron duniya. An yanka su nau'i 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 haka kusan nau'i guda 5. Akwai wanda ake kira bacteria, akwai wanda ake kira viruses, akwai wanda ake kira parasite. A turanci zan muku su don kuna fasara su ba za ku gane ba, ni ma ba zan gane su na Hausa ba.
Na'am.
Akwai kuma fungal, akwai kuma rickettsial infections, kamar kusan guda 5 kenan. To amma virus ɗin ga su waɗanda parasite ɗin ana ganin su da ido ma, kamar tsutsa ciki kenan, su parasite ne ana iya ganin su da ido. Amma su rickettsial da su bacteria da su virus Da fungal, wasu ba a ganin sai an yi ɗin na'ura wanda za ka sa na binciken ɗakin bincike.
Virus da fungal.
To amma duk cikin su ɗin kuma shi virus shine mafi karanci cikin su a wurin girma kenan. Dukan su kunan gaba a ganin su sai da an sa abin tallafi a ido a kalla a na'ura kenan. Amma kuma cikin su gaba ɗaya shi virus ɗin ga shine mafi karanci. To wannan group ɗin da suke ƙarƙashin virus ɗin ga shi ma rabies ƙarƙashin wannan group ɗin yake. Wato shi ma ƙarami ne a wurin girma. To shi ne ke kawo wannan ciwo ɗin. Sannan shi kuma yana da wani siffa ne kaman harsashi. In kun san da harsashi yake, kun san yakan ɗan U shape daga sama nan kuma yayi flat harsashi. To haka siffar shi yake.
To shine ke shiga a lokacin duk kare ya cizo, ya ciji wani dabba ko wata dabba mai ciwon ta ciji kare, to wannan ƙwayan cutan shi take zubawa daga cikin miyonta. To dama wannan abin shi ke kawo buna virus ne ke kawo ciwon rabies ɗin.
Na'am.
Amma virus ɗin su kuma an yanka su nau'i daban-daban daban-daban su ma. A nau'i daban-daban ɗin kuma akwai abin kiran su Lyssavirus. To Lyssavirus ɗin su da kaɗai ke kawo rabies.
Na'am. Su ne ke kawo rabies.
Eh, cikin yankin virus ɗin kuma.
Na'am. To a taƙaice dai shi kamar yanzu kare, idan muka yi la'akari da shi kasancewan shi ke kawo wannan ciwon.
Na'am.
To shi kuma ta yaya yake kamuwa da ciwon?
To
Ta yaya wannan virus ɗin ke shiga samun shi
samun shi. Eh, to alhamdulillah, dama mun ce shi cycle ɗin wannan ciwo ɗin da ake maintaining ɗin shi ko wanda yake tsayawa cikin al'umma, wannan ciwon haukan kare ɗin akan samu a cikin daji, aka samu da ke yawo cikin gari. Na cikin daji ɗin shi da suke yake shawo su dila. Dila da su kura da su waye haka nan, duk dabbobi masu cin nama su yake shafa a can.
Duk nan. Na'am.
To amma a lokacin da ka ɗauki karenka a gari ka je kiwo da shi, ko shi dila ya shigo cikin gari ya zo yawon dare har suka faɗa da karenka, ya iya cizon shi in yana da wannan haukan.
Na'am.
Saboda cikin alamomi wanda za mu zo nan gaba bayanin su, cikin ɗaya daga cikin alamomin haukan kare shine kare mahaukaci yana iya tafiya mil 125 ko da haka nan daga inda ya saba tsayawa, bai kuma gaji ba kuma bai damu ba.
Zai ta tafiya na wannan nisan
Zai ta tafiya yana gudu, ya ciji wannan, ya ciji wancan, kuma bai damu ba. To kaga mahaukacin kare ko mahaukacin dabba na daji kamar dila ya iya zuwa cikin gari ya zo ya cizo, ya ciji wannan anguwan, ya ciji kare a can anguwan, ya ci kare a can anguwan. Kaga kare ya ɗaukan wani ciwon daga wannan wurin. Shi kuma wannan karen da ɗauki wanga cizo wanda dabbar daji cije shi, shi ma ya ɗauka, ko dabban gida, shi karen gida da je daji farauta, mahaukacin kare cije shi suka faɗa a daji ya cije shi ya ɗauko ciwon.
Na'am.
Shi ma in ya zo ɗauki takaitaccen lokaci, ko kwana 10 ko sati 3 ko wata 3, ya danganta. Bai takamaiman lokaci, ba takamaiman lokaci da ciwon zai bayyana daga lokacin da aka cizo ɗin.
A taƙaice dai ba takamaiman lokaci. Na'am.
To in shi ma ya hauka ɗin, shi ma zai fara cizon sauran dabbobi. Ya ciji kaji, ya ciji awaki, ya ciji shanu, ya ciji karnuka ƴan uwan shi, ya ciji mage, duk dabban da ya gani, ya ciji mutane. To shi ma haka, hatta da mai shi bai gane shi.
Hatta da mai shi kenan.
In lokacin da kare mu zo kan bayanin cikakken bayani na alamun za mu bayyana akan wannan. Amma har da shi ma mai karen bai gane ko waye shi, zai cije shi. So sakan daga yake da yake shi kare yake samu kenan shi ma. To shi kuma sai kuma shi kuma ya ci gaba da yaɗawa ga sauran mutane.
Na'am.
Amma a doron duniya an san dai kashi 99 bisa ɗari ko kashi 95 zuwa 99 bisa ɗari kare shi ke yaɗa cizo ga mutane. A wannan ciwo ɗin shi ke yaɗa shi ga mutane saboda cizon mutane da yake yi bisa ga sauran dabbobi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaman Musa mai sunanta sanuwa ta iya ɗaukan ciwon, amma hardly za ta yaɗa cizon don ta ba ta cizo.
Kyanwa? Sha sa. Haka.
Amma in miyanta ka taɓa ta, miyanta akwai yanka a hannunka ya shiga, za ka iya ɗaukan ciwo.
Yes.
Amma duk cizo ita ba ta cize ka ba, saboda nan ba haƙora, nan ne sama ke da haƙora, nan kuma ba haƙora ta nan wurin ga.
Na'am.
To kuma haka su ba su cizo, amma duk kare da jemage, amin mage da jemage ma suna ɗaukan ciwo, amma jemage Najeriya ba su ɗaukan wannan ciwon.
Nan ciki. Mage. Na'am.
Jemage ƙasashen Turawa, ƙasashen Europe, ƙasashen Birtaniya su suna ɗauke da wannan ciwo ɗin. Amma mu nan Najeriya mun ƙara bincike tun daga 1956 har zuwa yanzu ba a samu wani jemage nau'in jemage namu ba, don nau'in jemage sun yi kala kala dubuwa a doron duniya.
To, wannan jemagen dai da muke gani masu yawo.
Jemage da muke gani nau'i daban-daban daban, ko nan Najeriya muna nau'i sun yi nau'i 100. Amma ba a taɓa samun guda nau'i guda wanda ke da wani ciwon haukan kare ba a nan Najeriya. Amma su ƙasar Turai su suke samu. To su akasari nasu jemage ke matsala wurin su, kamar Argentina, kamar Mexico. Sai ga suna zuwa gonaki da suke da shanu guda 50, guda 500, guda 1000, suna nan zube, sai su karnuka su jemage su sauka saman su.
Na'am. Suna yawo.
Musamman wani nau'in jemage ake ce vampire bat. Shi yakan zo ya sauka kansu, ya caccaki bayan su, ya sha jini, kuma ya saka musu wannan ƙwayan cutar ciki ta miyan shi.
Na'am. Ƙwayan cuta.
To sai su ma shanu su ma su yaɗu su ɗauka. To haka nan karnukan da ke wannan gonan suna ɗaukan wannan ciwon. To akwai nau'i daban-daban da ake ɗauka wannan ciwon, amma dai a kowane yanki na duniya akwai dalili, akwai abin da ke ba da shi.
Na da.
Mu da nan yankin Afirka dai kare shine babban abin da ke yaɗa wannan ciwo ɗin tsakanin mu, sai wanda biyo shi baya shine mage, wato Musa kenan, ita biyo shi baya haka.
Na'am. Kare. Musa. To alhamdulillah da Allah ya ci gaba da kare mu. To dangane da shi ciwon yanzu ga shi kare, tunda nan sashenmu na duniya an fi la'akari da shi kare shi ke yaɗa ciwon wannan ciwon.
To amin summa amin. Na'am. Eh. Wannan ciwon. Na'am.
To ko yana da kashe-kashen da aka yi dangane da yadda ciwon ke?
Eh, farkon sashen su, kashin farko za su fara kamar da kuka san itace. Kaga hakan nan a yi ƙasa.
Na'am.
To daga ƙasa ne za su fara haka. In sun kai tsakiya sai su rubu, wannan ya zama kashi guda, wannan ya zama kashi guda.
Na'am.
Wannan farko farko shine kare zai zama bai da lafiya. Temperature na jikin shi kuma zai zafi. Wannan duka nau'i, kowane nau'i zai ɗauka cikin biyun.
Zai samu wannan ta farko farkon nan. Sannan zai kasance yana zama isolated, kamar bai son sabuwa da mutane.
Yana keɓe kanshi.
Yawwa. To daga nan sai zai nau'i na farko. Nau'i na farko shine kare zai zama kenan ana kiran shi dumb or paralytic rabies, wanda yake kare zai zama cewa ya koma shiru shiru. In dama mai son wasa ne, ya san hayaniya, sai kuma bai san wasa, bai san hayaniya, ya zama yana ɓoyewa ƙarƙashin, bai san haske kuma, yana ɓoyewa ƙarƙashin duhu, ƙarƙashin itace, ƙarƙashin abin nan tebur, ƙarƙashin tebur ko ƙarƙashin mota ko ƙarƙashin kujera, ire-iren haka nan, wuri da ke da duhu shi yake so.
Kullum cikin duhu kenan. Ƙarƙashin mota
Sannan za ka ga kuma ya koma ya shiru, kamar ya ci abinci a bakin shi, amma akwai abin nan kashi a bakin shi.
Kamar akwai ƙashi ciki.
Za ka tuma cewa akwai kashi a bakin shi ma bai sake bakin ba, har miyau na zubowa. Kai ma za ka yi ƙoƙari cewa bari ma ka je ka sa hannu, kai mai shi kenan, ka ce za ka buɗe bakin ko akwai kashi ne ka tire mashi, sai ga babu kashin ciki.
Ko wani abu ne ya toshe.
To ba komai ba ne, wannan paralytic form of rabies kenan, wannan fannin rabies mai sauƙi sauƙi kenan, mai shiru shiru.
Shiru-shiru.
To amma shi nau'i na guda shine wanda ke mai hauka, mai gwada hauka zahiri.
Na'am.
To shi wannan nau'in din zai gwada kare wanda yake da ainihin wannan ciwo din, nau'in da yake gwadawa na wannan fannin irin wancan excitative ne, wanda ake kiran shi excitative rabies. Shine wanda yake gwada cewa in yi dama bai da wasa, sai kuma yana wasa kawai, yana harguwa, ya bina ya bina da gudu, ya ta guje guje hakan nan. Sannan in mai shi ya zo bai gane ko mai shi ko ba mai shi ba ne, kowa ne kawai ya cizon shi.
Na'am.
Sannan za a kuma kare yana cizon iska, ya gani iska haka ya ciza kamar ya cizon kuda ne, ba kuma kuda ke cizo ba, kuda a gaban shi ba komai, amma zai cizo kamar ya cizon kuda.
Komi kawai ciza zai.
Eh, in kaga wannan alama, shi ma alamun haukan ne. Sannan za ka ga cewa yana cin ƙasa, yana cin duwatsu, yana cin itace.
Duwatsu.
To idan ka ga duk wannan alamun, duka alamun hauka ne. Sannan zai ciji kowa ya gani, ko mutum ne ko dabba ne ko abin da ba ma ganye ne, itace ne, dutse ne, duk zai cije su. To wannan fannin kuma excited ne. Shi kuma da kaga idon shi za ga ya buɗe ƙwarai, za ga hancin shi ya mace haka nan, ya gwada alamun wasa, fada, haƙori ya hito hili. To wannan za ka zahiri cewa haukan ne.
Komi ya hito.
To wannan nau'i na biyu kenan. Dama nau'i guda biyu ne, wancan ko shiru yake har ya zo ya mutu ma akan cewa haukan wani ba a ko ganewa, shi wancan nau'i na farko.
To
Amma shi wanga zai gwada alamun cikakke bayani ka gane shi a hili.
yana yiwuwa daga shiru-shirun ya koma hauka?
Eh, yana yiwuwa, amma shi wani lokaci shi daga shiru shiru, shi wancan da yake shiru shiru ya koma hauka shine wancan inda suka yi da farko ɗin nan.
Ko shiru-shirun? Na'am.
Amma da sun zo sun rabu nan, shi wanga mai shiru shirun zai a shiru shirun shi har mutuwan shi ba gwada wani alamun hauka.
Zai har
Shi ko sai dai wannan shiru shirun mai yana zuwa baki ya kama ya ci kashi ya ɓaci nan dan nashi, duk abin da zai gwada kenan, sai zama paralyze, ya zama jikin shi ya saɓe, bai da ƙarfin jiki har ya zo ya jikin shi ya sake har ya mutu, shi nan zai kare.
Ya saɓe ko ina ya sake.
Amma shi wanga daga nau'in ya koma can, to zai gwada alamun haukan ne kawai zahiri, ya ta guje-guje sauransu, ya ce kada anguwan ci wancan, can anguwan ci wannan, ya shiga gida ya yi cizo kuma bai magana, bai shiru zai shigo, bai irin hauka haukan ko wannan bai damu bai wannan, ya shigo wannan gidan ya yi cizo har ya taba ma sani ba. To duk wani alamun na hauka mahaukacin wancan nau'i na mahaukacin karen ne.
Na'am. To duk da dai ka ɗan tsakulo mana bayani dangane da irin dabbobin da suke yaɗa shi, ban da shi kare, akwai kaman jemage, amma jemagunmu na nan an tabbatar ba su iya yaɗa shi.
Na'am. Eh. Haka.
Sai ko kuma mage,
Na'am.
da yawanci mukan aje su a nan gida, musta kenan, kyanwa.
Eh.
To su ma suna iya ɗaukan irin wannan nau'in na shiru-shirun da kuma haukan ƙarara zahiri?
Na'am. Haukan zahiri duk za su iya ɗauka. Kowane mutum, kowane dabba ya ɗauki wannan ciwon, ya ɗauki nau'i biyun ga. Ko ya zama shi nau'in na hauka ɗin tabbas, ko ya zama nau'in na yin shiru-shiru.
Na'am.
Sai nau'i biyu ne a kowane dabba ta kama, zai iya zuwa wanda ya ga dama a cikin su.
Na'am. Na'am.
Amma da san manifestation suke gwada duka dabbobi kusan alama guda suke gwadawa.
Na'am. Na'am.
Illa dai su shanu akan samu paralysis na ƙafafunan gaba. Su fara zama paralyzed, su fara danƙwalewa, su lanƙwashe, miyau na zuba baki, amma ba su kashi exactly, ba su bashi nauyi.
Ƙafafunsu na gaba zai ya zama ba su iya azama ƙafafun nauyi kuma.
Sannan kuma majina na ita hanci, miyau na ita baki, sannan ido kuma yana buɗe, idon su dukansu haka nan.
Miyau na zuba, yana ƙara
To duk alamun da ake gwadawa kenan, sai su kwanta suna numfashi kuma sama sama. Temperature ɗinsu kuma an auna zahin su zai tsanani, da ya kamata ya zama zahin su ya zama 38.5 zuwa 39.5, to sai ya tashi halba har ya kai wurin 41 ma in ga dama, ko 40 ma wani zahi na jikin su a da farko farkon kaban su kenan.
40 da wani abu ma'aunin zafi.
So duk suna gwada wannan nau'in ciwo ɗin.
Na'am. To yanzu kaman shi kare da mussa, tunda mun saba aje su gida, kuma akwai akuyoyi, akwai tumaki, waɗansu lokuta akwai dawaki waɗansu gidajen, musamman gidajen sarauta masu ajiye shanu.
Haka. Na'am.
Idan kare ko mage ya cizi ɗaya daga cikin irin dabbobin da muke ajiye su nan gida, wanda muke kula da su a nan gida,
Na'am.
ana iya samun ɗaya daga cikin dabbobin nan, duk da dai ka koro bayani daga can baya da cewa mutum bai iya samu tun da su shanu da awaki ba a san su da cizo ba.
Haka.
To amma idan ya kai musu wani lokaci suna iya haukacewa dangane da wannan Cizon da shi kare musu har ya zamana kuma su fara bin mutane don su ciji mutane?
Eh, to.
Ko kawai dai haka za su zauna har su mutu su?
A to, su ma duk sukan yi haukan, amma su haukan su kamar na ce maka bai kai ga su cizo mutane. Amma ka sa abu da yake mahaukaci kuma jiki gare su, ƙarfi gare su, musamman shanu. Kaga suna shurin kowa, suna bankan kowa, suna yi ma kowa illa ya su ga dama. Amma aka ce su kama ka su cije ka, ba su yi haka nan. Amma in kai ka zo ka miƙa hannunka a timtin zaka yi, kaga suna cizawa, musamman a hannunka je dan can cikin dasa shi. Amma daga nan gaba zai kama su su ci mutum haka nan har su sa mashi wannan ciwo din. Amma babban abin da za a sani dai, miyan da ke zuba daga jikinsu, jikin dabba mai ciwon haukan kare, to shi ke ɗauke da wannan ƙwayan cutan.
Ba cizon ba.
Ba cizon ba. A san da wannan. Saka in kana da ciwo a jikin hannunka, ka bari kuma miyan ya taɓa maka wannan ciwon, tabbas za ka iya ɗauka wannan ciwo din, ba wai sai an cizo ba. Ko shi kare abin da yake yi, cizon da yake yi din shine defense nashi da Allah ya mashi na kariya, ya kare kanshi daga mahawarta gare shi. Saka nan in ya ciza din shine illan da yake yi mutane. Amma dai yawan miyan da ya shiga cikin wannan ciwo din, masu sauraron mu, shine ke kawo illa ga mutum, don nan ne ƙwayan cutar ke ciki.
Na'am.
Saka nan.
Yanzu idan muka yi la'akari da cizo, to akwai wasu karnuka wanda sukan ciji mutum. Ta yaya mutum zai iya bambance tsakanin cizon kare wanda ke da hauka da kuma kare wanda ke da lafiya?
Haka.
Akwai yadda mutum zai iya bambance tsakaninsu? Sannan kuma yaushe ne mutum zai zama yana cikin tsoro dangane da cizon kare?
Duk lokacin da kare ya cizo, har aka hargice akan ciwo, kila ciwon haukan kare ne ke damun karen nan. Babban abin da aka yi cewa shine mutum ya sheka asibiti. Kuma abin da ya dacewa ka je asibitin dabbobi, wurin likitocin dabbobi.
Su nan mutum zai fara zuwa
Nan mutum ya kamata ya fara zuwa. Su ne za su yi mashi tambayoyi daban-daban daban yadda karen nan yake, because wani cizo yakan kasance kila shi wannan kare din ta haifu ce, na mace ce ta haihu, ɗiyanta na nan, sannan kai ka zo gittawa wannan wurin kuma ta ɗauka za ka zo wurin ɗiyanta ne, ta yi zuwa ta cije ka. Ya yi koko yaro ne suka tono karen nan, ya biyo da gudu, ya zo haɗu da kai kai hanya, ya yi cizon ka, ya ɗauka wadancan yaran su cizo. Saka in ka zo wurin likitocin dabbobi za su tantance wani irin cizo ne wannan. Cizon na mahaukacin kare ne ko wani na mahaukacin kare ba ne. Amma a ce kare kana zaune gidanka, ya sheko a guje kawai, ya shigo har cikin gida, ya zo ya cije ka, ya tashi kuma ya gudu ya ƙara hita. Ka gani shi yanayin shi, da ka an tambaye wannan sai mu har tuhuma cewa akwai alamun kare. Akwai alamu guda 14 rubuta cikin wannan littafin, cewa in kaga ɗaya daga ciki ko biyu daga ciki, ka tuhumi kare na da wannan alamun ciwon hauka. Na farko na ce in kaga kare, kamar na fara faɗi ɗazun, in kaga kare yana da cizo, ba yana cizon iska haka nan kawai, to ka tuhumi kawai yana da ciwon hauka na wannan ciwon haukan kare din. Ba wani ciwo a cikin ciwukan dabbobi ko ciwon karnuka wanda ke sa kare daga cizon iska haka nan kawai sai ciwon wannan haukan kare.
Gashi ka koro bayani dangane da alamomi.
Na'am.
Za mu ɗan je hutun rabin lokaci.
To, ba damuwa.
Masu kallon mu, ku kasance tare da mu. Likita gashi ya koro bayani irin alamomin da mutum zai iya hanga ko kuma zai gani ga kare wanda ke da ciwon hauka. So ku kasance tare da mu, idan mun dawo insha Allahu dakta zai ɗaura daga inda muka tsaya.